Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna a taƙaice game da wani fashi da makami wanda aka aikata a jihar Delta, inda wasu 'yan uwa guda biyu, duka waɗannan 'yan uwa guda biyu daga cikin 'yan kudancin Najeriya, sun haɗu wajen yi wa wani mutum fashi da makami tare da kashe shi game da sace motarsa tare da kwashe masa kuɗaɗe masu yawa a cikin asusunsa na banki. Waɗannan fa 'yan kudancin Najeriya ne, wannan kuma kaɗan ne daga cikin labarai makamantan waɗannan waɗanda ba a fiya yaɗa su ba, sai dai a ta kawo labarin 'yan fashi da makami, 'yan garkuwa a arewacin Najeriya. Da haka aka yi ta ɓata 'yan arewa suna, kamar ka ce ba a taɓa samun wani ɗan fashi wato a kudancin Najeriya ba, kai ka ce duk wani ɗan fashi daga arewa ya fito. To, ya fito da irin waɗannan labaran yana da fa'ida, kamar da wani a comment section bayan mun kawo wancan shiri da ya gabata wanda ya ba da labarin wani inda muka muku wani ɗan kudancin Najeriya da aka kama, wanda ya ce bai san adadin yaran da ya sace aka yi tsafi da su ba, da wani gida da aka gano wanda shi kuma gida ne da ake safarar mutane, inda muka ce 'yan sanda sun kubatar da mutane da dama har da jarirai, wanda da yawa daga cikin waɗannan jariran wasu sabuwar haihuwa ne da ake satuwa a asibitoci. Yayin da idan muka duba wannan gida muka cewa wato ba a samu wasu kayan tsafe-tsafe a gidan ba, wanda nuna cewa waɗannan waɗanda suke safarar ba masu yin tsafi da sassan jikin mutum ba ne. To akwai yiwuwar cewa waɗanda suke yaudarar mata su ci za su kai su aiki wani yanki ne, sai a kawo su wannan gidan a riƙa haɗa su zina, suna haihuwa, ana ɗibar jariran ana siyarwa. Ƙarshe dai waɗannan jariran za a sayar da su ne a sassan da za a yi tsafi ɗin. Na so in yi tsokaci akan wannan domin me kawo jarirai a cikin wannan gida, kasancewar mutanen da aka kama, wato mutanen da aka kuɓutar, mutane ne da duka aka ce an yaudare su ne da sunan za a kai su aiki. Ga dukkan alamu an haɗa su ne maza da mata a wannan gida da nufin a riƙa haɗa su alfasha dan a samu da jariran da za a yi tsafi da su. Wallahu ta'ala alam. Wannan yana ɗaya daga cikin miyagun abubuwa da suka shahara a kudancin Najeriya. To a wannan karan labarin Maxwell Matthew da Samuel Matthew, Maxwell mai kimanin shekaru 25, Samuel mai kimanin shekaru 21, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sun kai farmaki gidan wani mai suna Patrick Omoregi, Patrick Omoregi, inda suka wato suka yi sammaci gidan na fashi da makami, suka kuma ci nasarar halaka wannan mutum mai suna Patrick. Sun kai masa hari ne saboda sun samu bayanai, kamar da muke ta ba da shawara ga mutane kullum a riƙa ɓoye samu. Nuna samu galibi shi ke janyowa 'yan ta'adda da sauran 'yan iskan gari su an kare da cewa mutum ya ajiye wani abu su far masa. Daga duka alamu wannan mutum bai ɓoye ni'imarsa ba, ya bayyana, su kuma 'yan fashin suka gano ko kuma shuno masa su akai, suka zo har gida suka halaka shi, inda take a nan gurin suka sace motarsa kirar Benz GLC 300. Bayan sace wannan mota kuma ma dai sun ɗauke wayarsa wato iPhone 16, inda suka kwashe kuɗaɗensa kimanin naira miliyan 70 da ke cikin wato asusunsa zuwa nasu asusun. Bayan kwashe waɗannan kuɗaɗe suka yi ƙoƙari suka gudu da ita wannan mota, inda suka fice daga jihar Delta suka shiga jihar Edo, inda suka shiga birnin jihar wato Benin, wanda a nan aka ainihin wato aka kamo su. An kamo su a jihar Edo a cikin wani hotel. Kamar da bayanai suka nuna, sun sauka a cikin wannan hotel sun fara shirye-shiryen kitsa yadda za su sayar da wannan mota. To kuma bayanai na jami'an tsaro ya tabbatar musu da cewa suna cikin wato wannan hotel, inda 'yan sanda suka musu samame, suka ci nasarar kamo su, suka yi awon gaba da su. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru na kama waɗannan mutane. Kuma bayan ganawa da su sun tabbatarwa da 'yan sanda cewa wato sauran kuɗaɗen sun salwantar da su. Duka duka abin da aka samu naira miliyan 30, naira miliyan 40 ba a same su a hannunsu ba. Daga cikin abin da suka ce sun yi da kuɗin, sun ambaci cewa sun biya mahaifiyarsu haya ne. Ta iya waɗannan suna cikin waɗanda suke kafa hujja da cewa larurar rayuwa ce, talauci ne sa suke yin abin da suke. Wataƙila suna so su kafa hujja da wannan ne, shi yasa suka ambaci cewa sun biya mahaifiyarsu haya ne. Ba shakka wannan yana daga cikin hujjojin da ire-iren waɗannan suke kafawa. Wani lokacin su ce kaddara ce, wani lokacin su ce ai wata larura ce ta rayuwa ta koro su, su ɗauko wani labari mai ban tausayi wanda zai sa a ji kansu a ƙi kallon girman laifin da suka aikata, kamar da wani yarinyar da ake cewa Shamsiya, wacce jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sandan jihar Kano a Abdullahi Haruna Kiyawa ya ba da labarinta, wacce ita kuma Ta ba da labarin ita ma cewa tana ciyar da iyaye mahaifi, tana taimaka mahaifiyarta ne ko wani abu makamancin haka. Abin takaici, mutane suka zo suka wato riƙa tausaya mata. To fa matakar ɗabi'ar mutane za ta zama haka, duk lokacin da aka kama wani mai laifi zai kawo wani labari mai ban tausayi ya ba da, ko ya faɗo ta hujja mai rauni, kai ko ma mai ƙarfin ce hujja ba za ta zama dalilin da zai sa mutum ya je ya zalunci wani, ya kashe wani, ya ɗauke duke wani ba. To matuƙar za a riƙa tausaya, to fa an dinga samun masu irin wannan laifin kenan. Don da aka samu da laifin damfara ko zambar cikin aminci ko fashi da makami, to ya cancanci jama'a ta mara wa gwamnati baya a hukunta shi, ta kuma yi kira ga gwamnati na da a hukunta shi, ba wai a zauna ana tausaya musu ba. Matukar za su ba da labarin da za a tausaya musu, to sun dinga buɗe ƙofa kenan, an ba su damar su ci gaba da yin ta'asarsu. Duk wanda ya zo hannu sai ya lankwame, ya yi lakur da shi, ya nuna cewa ai larura ce ta sa na aikata haka, na biya kuɗin wato hayar gidansu, ya ce ya biya kuɗin hayar gidansu ne kamar waɗannan, ko mahaifiyarsa ba ta da lafiya ya mata magani, da wasu sauran hujjoji na yaudara wanda shaidan yake musu wahayi. To yan masu kallo, Allah muku rama, wani labari mai kama da wani. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ba da wani labari a taƙaice wanda watakila za a iya samun bayanai na zantawa sun zo daga baya. Ya ba da labarin wasu mutane a taƙaice kimanin awa 1 da ya wuce daga lokacin da nake magana a shafinsa, cewa an kama wasu mutane da suka garkuwa da wata mata, inda suka ɗauke wannan mata daga wato ƙaramar hukumar Minjibir, suka kutsa da ita cikin dajin Garki da ke jihar Jigawa. To waɗannan barayi ba su ci nasarar wato tsira, wato guduwa da ita wannan mata ba. 'Yan sanda sun bi sawunsu. Kamar da kuka sani, jihar Kano jami'an ta suna da ƙoƙari wajen bibiyar 'yan fashi da makami. Zai wahala kaga an yi fashi an yi nasara a jihar Kano, ko an yi garkuwa da mutum an yi nasara. To sun bibiye su kuma suka ci nasarar ritsa su a cikin wato wani daji na Garki, wanda suka yi musayar wuta tsakaninsu da su, kuma suka ainihin wato ci nasarar harbe wasu daga cikinsu, sannan suka kamo sauran gabaki ɗaya su waɗannan mutanen. Ko da ke maganar sa bai nuna an yi musayar wuta ba, cewa sun yi garkuwa da wata mata, sun ɗauke ta daga garin Minjibir zuwa dajin Garki, jihar Jigawa, an harbe wasu daga cikinsu. Ga dukkan alamu an harbe su ne ba tare da wani gumurzu ba, ta iya ba su da wani makamai a hannu, kuma ta iya bayan gumurzu ne, amma dai 'yan sanda ba su yi magana akan haka ba. Ya ce an kamo sauran gaba ɗaya, ita kuma a cikin ikon Allah an kuɓutar da ita. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, an samu makamai a wajensu. Kalma ta ƙarshe cewa an samu makamai a wajensu yana nuna cewa waɗannan mutanen wato mahara ne cikakku daga cikin 'yan fashi da makami waɗanda ake kuka da su a Najeriya. Sai dai ta yiwu 'yan sanda sun shammace su ne, domin bai ambaci cewa sun yi gumurzu ba. Ta iya yiwuwa sun shammace su ne a wani yanayi da kafin su ɗaga makamansu 'yan sanda sun afka musu, ta yadda za a ce su ɗaga hannayensu sama a kuma kwashe makamansu. Ta iya kuma an yi musayar wuta tsakaninsu jami'an tsaro, amma kuma bai yi magana a kai ba. Duka dai idan wasu sababbin bayanai da ƙarin bayani sun samu, za mu gabatar muku insha Allah ta'ala. To yan masu kallo, ala muku rahama, duka waɗannan labarai guda biyu, ɗaya daga kudancin Najeriya, ɗaya daga arewacin Najeriya. Labarai ne da suke nuna mana wato a fili cewa rundunar 'yan sanda suna matuƙar ƙoƙari. 'Yan sandan Najeriya suna ƙoƙari wajen wato ko yaƙi da ta'addanci da yaƙi da 'yan fashi da makami. Da zarar sun samu wani rahoto cewa ga wasu mutane da ake zargi, ko ga wani mutum da aka ɗauka, ko ga wani guri da aka yi fashi, to za su fara bibiya su binciken da ya dace, kuma za su iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun ci nasarar wato gano wanda ya aikata wannan laifi. Da wannan nake cewa baya daga cikin adalci ya zama da'ima mu riƙa zagin jami'an tsaro saboda wata rashin nasara da aka samu a tsaro, ko wata faɗuwa da aka samu, ko wata barazanar tsaro da ta gawurta. Abin da ya kamace mu na farko, muna buƙatar yi wa ƙasa addu'a akan Allah subhanahu wataala ya kawo mata aminci, saboda zaman lafiya sai Allah ya so za a zauna. Idan Allah bai so ba, ɗan ƙanƙanin abin da ka rena sai zame maka matsala. Domin in ka duba duka waɗannan 'yan ta'adda da ake fama da su, kai hatta 'yan ta'addar Boko Haram da 'yan fashin daji, duka za ka tarar cewa sun fara ne da abu kankane, ana kallon su ba kowa ba, gani ake kamar wani gumi ne da za a share da hankici shike da an gama da matsalar su, ana ganin su a matsayin to. Amma kuma sai Allah ya jarrabi Najeriya da su, ga su nan ana ta asarar sojoji, 'yan sanda, barikin sojoji, sansanin soji, ana ta asarar har da harbo jirage, duk ya tabbata an yi a baya, an rasa dubun na rayuka. Da haka ƙasar mu ƙasar mu ce, in ta zauna lafiya mu ne za mu zauna lafiya. Da haka mu yi addu'a kan Allah ya taimaki jami'an tsaro, ya ba su nasara akan wato waɗannan 'yan ta'adda, ya kuma taimaki gwamnati, ya sa mata tsoron Allah da kishi. Jagororinmu, 'yan siyasa mu duka, na tsaro da na siyasa, duka jagorori, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kimsa musu kishin su yi domin kishin al'umma dan ganin an samu zaman lafiya. Haka muna buƙatar yi musu addu'a. Abu na biyu, muna buƙatar taimaka musu da bayanan da suke buƙata. Wannan ne zai sa mu yi aiki tare da su, Domin taimakawa daƙile matsalolin ta'addanci, domin ba zai yiwu a ce jami'an tsaro kullum su za su bibiyi abubuwa su gano ba. Wani abin suna neman matashiya ne daga ɓangaren mu, da haka suna buƙatar taimakon mu ta hanyar wato ba su bayanan sirri. Da zarar an ji wani mutum an ba a yarda da shi ba, suna sakin lambobin su sai a kira. Wannan shine, in kana kusa da ofishinsu mafi kusa, ka je ka sanar, domin hakan zai taimaka musu wajen bawa ƙasar ka tsaro. Abu na uku, ya kamata a ce muna kyautata musu zato a koda yaushe. Dan an samu wani ɓata gari, ba haka yana nufin kowane jami'in tsaro ɓata gari ba ne ba. Da haka mu sani cewa waɗannan bayan Allah suna sai da rayuwarsu ne dan bawa mu tsaro da bawa dukiyar mu tsaro. Ko da an samu ta zamiya ko wani kuskure daga ɓangaren su, hakan ba lazamta ko a ki ganin alkhairin su ta kowace fuska. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.